Bari ku gan asalin abun da ya faru tsakanin Babiyana da kuma 'yan Arewa. Mu je zuwa.
A tunaninka, abin nan da ya same ni, trauma din nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum? A ce wai dan uwanka musulmi, dan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa. Abubuwan da suke faruwa couple of months and days ago gaskiya ba sa man daɗi. I dealt with serious depression a dalilin auren da na yi. And then I don't know why people are so being judgmental. In abu ya faru da kai, they will not sit down su kalle shi ta hanyar da Annabi ya ce a kalla. Like, they should just sit down su kalle shi, su yi maka uzuri. Su ga a'a, I don't know why they are so being judgmental. In abu ya faru tsakanin mace da namiji, sai a ta cewa wai laifin mace, laifin mace, like mace kawai ita ba ta da wani abin yi a rayuwarta, like kamar ita ba rai ne da ita ba ko wani abu. Kun san mutane nawa ne suke mutuwa a cikin aurensu a dalilin bakin cikin ɗa namiji? A yanzu they can't even come out and say it. Dalili shine they're scared of the society, they're scared of what people will say about them and all that. Ina zaune, ban bata wa kowa ba, ban ci wa kowa ba, ban muzanta wa kowa ba. Do you even know the struggle I went through in my husband's house?
Kunya ba ke da kika yi bidiyo tsirara ko blue film ne ko menene dai, gashi nan dai babu irin kazantar da babu. Ni yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya da kika yi bidiyo a kaina kika zazzage ni, kin san cewa an tura mun bidiyoyinki sun fi guda 10. Bidiyoyinki irin ana ta tura mun, wannan yarinyar ka daina kula ta, kaza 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 kaza. Yanzu dan Allah inda zan biye miki kawai sai na kafe bidiyoyinki, gashi nan. To amma me ya riba ta idan na yi haka? Na farko, na taɓa addinin Musulunci tunda musulma ce ke. Na biyu, idan na yi haka na taɓa al'adunmu na Hausa. Mu 'yan Arewa abun kunya ne a gare mu. Kin fahimci abin da nake nufi? So na uku kuma, ni a shekaru na ɗin nan, I was 40 something, sai na biye miki? A'a wallahi. Amma gwagwarmaya ba za a daina ba. Kin gane? Faɗin gaskiya ba za mu taɓa daina ba. Akwai wani yaro wanda ƙanina ne kuma abokina ne a nan Na'ibawa, mun zauna shekara 13. Za ku san shi, Aljan, yana social media. Ya kira ni yana cewa zai yi posting na bidiyon da shi da akwai wani zango shi ma.
Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da wannan kalma cewa maganar da ni akan 'yan masana'antar Kannywood ina janye ta, ina kuma ba da haƙuri, kuma ina roƙon mu ci gaba da mu'amala cikin aminci.
Wai dama baka shirya ba ka taro wannan match din? Ko ka zaci bakin mu haila yake yi? Kutumar durin uwa. Gaskiya na yi mamaki da na kalli bidiyon nan. Dududu kwana nawa ne yanzu fa aka fara journey fa, ba a ma fara tafiya ba. To ni a yanzu haka na yi bidiyo ya kai guda takwas, na muku bidiyo takwas. Gashi yanzu ban yi posting na ko guda ɗaya ba, gobe zan fara posting. Kawai na ciro da bidiyon ka kana ba da haƙuri. Da Allah jama'a ku saurara ku ji.
To ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku kuna dorawa a YouTube, dan revenue din da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu daga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka, domin na ga ma MD din ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka daga masa kafa, mun ga ba ya je ya ce a bashi talla ba ne. Daga ranar da muka ga mutane ya ce wai a bashi talla, wallahi ko a APC in dai ba su
Ina karnukan ina karnukan naku yan media da kuka baza su suna taiwa mutane rashin kunya? Ai ita gaskiya gaskiya ce, daga kinta wallahi sai bata. Kai ba abun kunya ba ne? Yan social media da kake tunanin zaka hada su rigima da yan Kannywood, su kansu masu hankalin akasari duk sun fito sun zazzage ka. Me haka? Kai da kake tallan magani. Yanzu dan Allah jama'a mu yi wa kanmu adalci. Mai tallan magani ne ya kasance haka daƙiƙi, ba shi da ƙwaƙwalwa, bai ma san me yake ba. To ya labarin ingancin maganinsa kenan? To gaskiya jama'a ina warning ɗinku. Kafin ma na yi warning ɗinku, duk wanda ya san ya sayi maganin wannan bawan Allah bai sha ba, to ka gaggauta maida masa. Idan ba zai baka kuɗin ka ba, to ka bar mar, ka bar shi da Allah. Saboda wannan kai ai shan maganin ka ma akwai hadari ai, tunda kai baka ma san me kake yi ba. Sai rashin kunya, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Gaskiya to yaro man kaza da ya ji rana zai narke. Ha ba da Allah, ni wallahi kai disappointing dina, saboda wallahi dallahi wannan match din yanzu aka fara. Ni fa ga kunga ga takarda ta fa na gama ka ni yanzu ka karya min kariya ta wallahi.
Yanzu duk abubuwan da bidiyoyi guda takwas ko bakwai ne da na yi, yanzu kawai sai dai na haƙura da su kenan. A wallahi tallahi ka zub da makamanka da wuri, wallahi tallahi. Ina hankalinka yake? Zan baka shawara, magana ta ta ƙarshe jama'a, shawara zan baka. Alhikima, duk abin da zaka yi a rayuwarka, idan har kana so ka ga daidai, to ka daura rayuwarka akan gaskiya da gaskiya. Duk abin da zaka yi, ka kasance kana yi akan gaskiya. Amma in dai zaka gina rayuwarka akan cin zarafin wani, kana tunanin dan mai gidanka layinsa kenan, sai ya ci zarafin mutane ya ci abinci, kai ma zaka ɗauko wannan, wallahi kana ruwa wallahi. Kuma shi ma ɗin ubangidan naka Rarara, tun a duniya Allah zai nuna mar in dai bai tuba ba wallahi. Sakamakon haka, dan Allah dan Annabi jama'a, ku tsaya ku saurari wannan bidiyon na dan kaɗan da zan sa na wata yarinya.
Ba ingantaccen tsaro, babu ingantaccen kula da harkar lafiya, abinci yayi tsada. Daman mun zaɓe ku ne kawai don ku je ku wadata kanku da iyalanku da danginku. Jiya na ga wani bidiyo a wani page, wai muryar bazawara, da ya mugun ɗaga min hankali. Mace ce ƴaƴanta ƙwallon dabino.
To fa wannan ita ce wannan fa shine halin da muke ciki a ƙasar nan fa. Wannan halin fa da muke ciki a ƙasar nan. Kun ji dai wannan baiwar Allah ta yi bayani. Amma mutanen nan saboda ba su da imani, aljihunsu kawai suka sani, ba za su taɓa cewa yanzu kamar Rarara, har wai shugaban ƙasa ya ce "my friend". To tunda har Tinubu ya ce ma "my friend", ka kai kukan talakawa mana. Ka je ka ce wa bawan Allah nan ga fa halin da ake ciki, ranka daidai, tunda ba za ka iya yin waƙa ba. Ka ce ga halin da ake ciki, yunwa tana kashe mutane wasu, ga rashin tsaro, ga al'amura, ga komai ya dagule, mutane talakawa suna shan wahala. Ka je ka kai kukan nan mana. Amma kai kawai kanka ka sani, in dai kai zaka rayu to kowa ya mutu. Me haka? Ka manta talakawan nan su suka ma komai? Kwanaki da aka yi kidnapping din mahaifiyarka, talakawan nan su suka yi ta'addu'a, suka yi ta'addu'a, haka aka fito da mahaifiyarka. Amma duk da haka baka daddara ba. Hai, gaskiya tir da irin ɗabi'unku wallahi tallahi. Allah ya samu dace.